Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da sake kasancewa da mu a tashar mai albarka a Hausa Chemist TV, magani a gonar yaro. A yau akwai tambaya ta faɗo mana. Tambayar shi ne take cewa ni ce yaro na ya rasu bayan sati 2 da suna. Wato yaron ta ya rasu bayan sati 2 da suna. To abin da take tambaya shine, shin menene ya kawo mutuwar wannan yaron nata? Bayan kuma ita bata bar shi da wani cuta ba, wato bata san yaron yana cuta ba. Shin menene ya kawo mutuwar wannan yaro? Amsa na wannan tambaya nata shine za mu bayani akan me ke kawo mutuwar jarirai a ta gaggawa, wato me zai sa jariri ya rasu lokaci kankani. A bibiye mu domin jin yaya za a yi a ceto jarirai daga mutuwa ta gaggawa a Hausa Chemist TV. Wato yaro ne ɗan shekara tun daga wata 1 zuwa shekara 2. So waɗanne abubuwa ne suke kawo musu, wato a ce lokaci ɗaya yaro ɗan ƙarami ya rasu? To abubuwan da suke kawo mutuwan yara jarirai, wato lokaci kankani a ce yaro jariri ɗan ƙarami ya rasu, akwai abubuwa dama. To yanzu a takamaimai wani abu ne fi kawo mutuwar jarirai lokacin kankani? So abubuwan da suka fi kawo mutuwar jarirai, abubuwan da suke kawo mutuwar jarirai suna da yawa. To ya zamu yi don mu gane wannan? Wani abu ne na hikima da fahimta ta yadda zaka gano yaya zaka bi domin ka doki abokin karawa, wato ya zamu bi domin mu gano menene ke haddasa da mutuwa kuma mu yi nasara kansa. To abubuwan da ke kawo waɗannan abubuwa suna dama, to wanda sai an daure, sai mutum ya cije domin ya fahimci ya zai yi da kuma abubuwan, amma suna da sauƙi. To menene wannan abu da ke kawo mutuwa na yara? To na farko wani kan wani ce, shin mantuwa ne? To ai tambaya ce wannan. Wato mahaifiyar ta manta da yaron ta bashi? A'a, mahaifiya ba za ta manta da yaron ta ba. To fa shin matsalan daga yaron ne? Yaron ne yake da wani abu ko rashin lafiya? Eh, zai iya kasancewa. Wato kenan mewa zai kasance yaron yana da cuta. Eh, a duba wannan fanni ma shi ma. To mewa ko rashin kula ne? Ita mahaifiyar ta tafi tana wani abu, mewa saboda tana TikTok ko tana ta wani Facebook ko kuma WhatsApp ko wani abu. A'a, zai kasance ba ma fa wannan ba ne ba, kai yaron ne yake da wasa, ta bar shi sai wani abu, ita kuma bata fahimta ba. Eh, zai iya kasancewa. To menene yake ka haddasa wannan mutuwa na yara ta gaggawa? Abubuwan da ke haddasa mutuwa ta gaggawa ga yara, babban abin da ya fi kawo shine kwantar da yaro. Wato idan muka duba wannan wuri, za mu ga hanyar iska ne da ke ga cikin huhu na yara. A daidai lokacin da aka bar yaro ya kife a cikin cikin sai kwanta, to wannan yakan sa harshen sa sai ya tone gaba ɗaya, sai ya daskare, sai ya danne hanyar da iska take shiga, da kuma ɓangare na kasan harshen wanda ke kula da shiga ko fitan abinci cikin ciki. Idan wannan ya kasance aka danne hanyar iska wanda ke kai iska cikin huhu, to yaron ba zai iya numfashi ba. Wato shi kuma yaro ne bai san me zai yi ba, to wannan sai haddasa yaron sai ya sandare, sai ya rasu a cikin kan lokaci. To yanzu me wace irin kwanciya kamata na yi wa yaron nawa? Wani irin wannan kwanciya shi ke haddasa yawan mutuwar yara. Kai ki kwantar da yaron ki a irin wannan yanayi. To idan na kwantar da shi haka fa, haka ma bai yi ba. Kai ki kwantar da shi haka, saboda in kin kwantar da shi haka, kafin ki dawo zai iya juyawa, ko kuma misali kan nasa ya ƙara juya shi ya rufe hancinsa da bakinsa, wanda ya haddasa mutuwansa. To idan na bar shi haka ba, to kin ga shi ma bai da ba, ya dago yana cewa ki canza masa kwanciya. Bai kamata a bar yaron haka ba. Ya dace yaron a kwantar da shi ta wani yanayi daban. Wani irin yanayi ne kamata a ce an kwantar da yaron? Na kwantar da shi a gefensa? A'a, shi ba babban mutum ba ne ba. Kar ki kwantar da shi ta gefensa, domin kwantar da yaron ta gefensa zai haddasa yaron ya juya sai ya kife, wanda zai sa da ƙarshe kuma ya iya rasa ransa. Idan ki kwantar da shi a haka, wannan yayi, kin ga shi ma yana jin daɗi, yana shakan iska, sannan kuma wannan ba zai haddasa kafin ya juya ko me zaki je kin dawo, matuƙar yaron ba wasa gare shi da yawa ba. To irin wannan kwanciya kamata a riƙa alawa jarirai wanda suke da shekara 1, watanni da kuma zuwa shekara 2, saboda rage yawan mutuwan yara da ake samu ba gaira ba dalili. Kamar irin wannan, wata kuma mai dabara sai ta dora wasu abubuwa a gefen yaron dan ta tokare shi ta yadda ko da juyo ba zai iya juya ba, ko kuma ya kife ta cikin sa. Kamar na gaba wannan, sai ta samu wani abu daban ma ta sa yaron a ciki, domin wannan ba zai ba yaron daman ya juya ba har ya kife a cikin cikinsa. To wannan duk irin hanyoyi da ya kamata a yi domin a ceto da yara, wato a kare yara daga mutuwa na gaggawa. A taƙaice, wani irin kwanciya ya kamata na yi wa yaro na a daidai lokacin da ke son na kare shi daga mutuwa ta gaggawa? Irin kwantar wanda ya kamata ki wa yaron ki sun hada da irin kwanciya kamar haka. Misali, ki kwantar da yaron ki a haka a ta bayansa, sannan ko kuma ki kwantar da shi ki dora ki sa wani abu a gefen sa ta yadda zaki dan kare sa, ko kuma ki kwantar da shi a cikin wani wuri inda zai ki kare shi daga mutuwa ta gaggawa, ko kuma ki kwantar da shi a jikin wani yaron wanda suke tare, ko kuma ki dora shi cikin wani abu. To amma fa duk da haka sai kin kula, saboda idan yaron ya kasance misali kamar wannan yaro ne, misali abin ya fi yaron girma, to zai kasance a cikin yaron ya ƙara juyawa, wanda zai iya kawo ya haddasa mutuwa ta gaggawa. Me zai faru? Ni ce na bayyana duk matakan da kika ɗauka. Bayan da kika sake shigowa cikin ɗaki wata rana ko wani lokaci, sai kika sami yaron ki kwance, sai kike so ki gane wai kamar ma fa an samu matsala, wato yaron ya rasu, ya mutu kenan. A'a, kafin ki fara kawo tunanin, abin da ya kamata ki fara yi shine ki duba abubuwa guda biyu masu muhimmanci. Na farko, ki duba hanyar iska na wannan yaro, wato ki duba iska nasa, ki kara kunnen ki a daidai hanci da bakin sa, ki shin yana fitar da numfashi ko kuma baya yi. Yawancin yaran numfashin sa yakan wuce guda 20 ma zuwa 20 da wani abu misali, saboda jarirai ne, yakan kai har 25 da 6 da 7 sama da haka. Amma idan ya kasance misali kin dora baki jin numfashi, to me zaki yi na gaba? Bayan kin dora kin ji babu numfashi, sai ki kara hannunki ki duba bakin sa, ki buɗe bakin ki duba ko wani abu ne wani tura masa, ko kuma misali wani yaro ne zo yana masa wasa, wani abu ya shige masa, kuma yaron ya tsorata dan kar a dake shi sai ya gudu. Sai ki duba bakin sa ko wani abu ne shiga ciki ya tokare masa hanyar iska. Sai kika duba ki ga babu komai a ciki kuma babu numfashi. To abu na gaba da zaki, sai ki duba buga zuciya, wato ki dora hannunki a daidai wuya da kuma hannu yatsun, wato babban yatsun sa na hannu kenan. Idan kika dora yatsunki, sai ki ji shin zuciyarsa na bugawa, ko kuma ki daura hannunki a tsakiyar hamatan sun da jariri ne, sai ki sa hannunki a hamatan sa, ki bugawan jijiya. Idan kika ji gaba ɗaya babu bugawa, to.
To yanzu me ya kamata ki? Ya kamata ki kuka? A abin da ya kamata ki shine ki kira wani likita wanda yake unguwa naku, ko kuma kira asibiti. Daga nan sai ne ya kamata ki sai ki fara, saboda babu numfashi sannan babu ga zuciya. To akwai wani bambanci, wato zaki fara dannan ƙirji ne, amma dannan ƙirji a yara jarirai ko ƙananu jarirai ba da hannu ake yi ba, da yatsu guda biyu zaki dora sai ta yi tsakiyar ƙirjinsa. Kamar yaya zan dora hannun? Bari ki ga kamar yadda zaki dora hannun naki shine zaki dora yatsunki a kamar yadda yake a jikin nan gurin, sai ki riƙa dannawa kina yi masa. A yara yawanci, a manya akan yi 30, so ki 30, sannan kuma sai ki zo ki bashi numfashi so biyu. Amma a ƙananan yara ana yi so 15 ne, wato sai ki so 15 sai ki bashi numfashi biyu, sai ki so 15 sai ki bashi numfashi biyu. To wannan me zai baka? Abin da zai dora shine bugawan zuciya na yara ya fi na manya, na farko kenan. Wato kenan jariri zuciyarsa zai buga so 120, 130, wato ba wani abu ne ba. Amma idan babban mutum ne, matsala ne. Manyan mutane yawancin bugawan zuciyarsa daga 60 ne zuwa 100, amma a jarirai zai ka 100, 120, 150 har 160 idan suna jariransu. Wato kenan dan ya ka 120, 150, 160, 120 ba wani abu bane ba. Saboda haka baki na danna ƙirjin nasa so 15, sannan sai ki bashi numfashi so biyu. To ai na manta yaya zan ba numfashi. Yadda zaki ba numfashi shine ga yadda zaki danna ƙirjin, kina dannawa da yatsunki guda biyu haka, kamar yadda yake haka, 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 ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Wato in kin danna sai kin bari ya dawo, sannan sai ki danna. Ba ki danna ba ki tsaya a wurin ki danna gaba, saboda kar ki karya masa kashin sa. Wato da kin danna sai ki ɗago, sai yatsun naki sun dawo, hannun ki dawo, sannan sai ki koma, hannu ya dawo zai koma. Zaki so 15 saboda yara ne a maimakon 30. Daga nan sai ki bashi numfashi so biyu. Wato numfashi zaki ɗaga bakin sa kamar yadda ki haka, sai ki ɗora hannun ki yatsun ki sai ki rufe hanci. Saboda me? Saboda daman baya numfashi sannan babu ga zuciya. Sai ki hura masa iska a hankali, ba kamar yadda ki hura babban mutum ba, a hankali. Da kin hura masa iska so biyu, wato zaki hura na farko sai ki ɗago da idan kina hura kina yi kina kallon ƙirjin sa, yana dago ƙirjin sa. Da kin ɗora kin hura sai ki ɗago bakin ki. To a yan yara jarirai me yasa wani lokacin ba a danne hancin su? Abin da yasa wani lokacin ba sai an danne hanci ba, saboda bakin mutum, babban mutum yawanci zai rufe da hancin yaron da bakin, saboda fuskar sa karama ce. To kenan da bakin da hancin duka suna cikin bakin mahaifiyar tana hura iska. To ba a bukatan a ce sai an ƙara danne hanci nasa. Kina hurawa sai ki duba dagowan ƙirjin sa a hankali, ba da ƙarfi ba kuma da yawa ba. Sai ki ɗago, sai kina dubawa, sai ki tsaya, sai ƙirjin nasa ya koma, sai ki ƙara hura su biyu. Kina gamawa sai ki koma ki ci gaba da danne ƙirjin. Zaki danne ƙirji so nawa? So 15. Ki ƙara hura masa iska so biyu har sai kin yi minti 2, sannan sai ki ƙara dubawa. To yanzu ni ko bayan na yi minti 2 ina yi, sai aka samu wani abu. Me ya faru? Tace sai na ƙara dubawa hanyar iska. Dan duba hanyar iska na ƙara, sai numfashinsa ya dawo. To numfashi ya dawo, eh. To ki ƙarawa, ki ƙara dubawa, wato bugan zuciyarsa, bugan zuciya shi ma ya dawo. To tunda bugan zuciya ya dawo, numfashi ya dawo, me ya kamata ki yanzu? Wannan yaron zaki dora shi a wani yanayi ne, wato zaki bar shi a wani yanayi har zuwan malaman asibiti. To ya zan bar yaron wannan? Yadda zaki bar wannan yaro naki har zuwan malaman asibiti shine, wato zaki riƙe shi a wannan yanayi. Wato zaki dora hannunki na dama sai ki dan tallabo wajen haɓansa, hannunki na hagu kuma ki tallabo shi ta ƙasa. Haka zaki tsaye da shi har zuwa ɗan lokaci ta yadda kar ki ƙara ajiye shi, wato hancinsa ko harshensa ya rufe hanyar iska a samu matsala. Wannan shine a taƙaice hanyar da za a bi domin ceto jarirai da kuma ƙananan yara. A bibiye mu a tashar.